Fatiha da salatul Fatih.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ورد المثل في جنسه.
To ai ka san laraban da muka faɗa, dama an saba a kadari ko a sifa ko a jinsi. To inda suka saba a gidan jinsi, kuma ga sai zama badal bina'i ne. To an ce yanzu abinda za a yi, sai a koma sadaqul misli. Amma sharaɗin a koma sadaqul misli gashi nan.
ما لم يكن ذلك
Fauka qimati madda'at. Kada fa ya zama ya saba wannan mata ta yi da'awa. Dama da aka zo, ita mata cewa ta yi raguna 10 za ka bani, shi kuma ce a dinare 10 kai zan baki. Sai aka ce a koma sadaqul misli, sai aka ce da aka ce na wani sadaqul, sai aka ce rago 15. Shi da yake ya ba da rago 10 ko ya ba da 15, sai a ce to a tsaya kan rago 10. In shi da sadaqul misli kenan, ɗaya kenan.
أو دون دعواه.
Ko kuma kai ya zama ya saba da kuma bayan da da shi miji ya faɗa. Shi ya ce dinare 10 ne ko? Sai aka ce nawa ne sadaqul misli, sai aka ce dinare 8. Ai bai kai abin da ya faɗa ba. To sai a ce a 10 za a bayar. Ita da bata karɓi 10 ba kuma ta karɓi 8.
Na'am.
Ai shi ne saban da aka samu ko?
Allah ya saka.
وثبت النكاح.
To wannan duk wannan halin da muke faɗa aka yi wannan sabanin ba aure fa ya tabbata ba. Yawwa, a duk waɗannan halaye da muka faɗa.
ولا كلام لسفيهة.
To kuma wannan inda ake wannan sabanin aka samu saɓani, da ya ce ya la kalama li mahjurin, da sai fi, saboda sai ya shigo da safihiya, ya shigo da yaro, ya sabo da safihi, da kuma ya zama da yaro namiji. Idan aka yi wannan sabanin, ai ba ana zuwa tambaya ce kai nawa ka faɗa, shi nawa faɗa ba, ana tsakanin mata da miji. To idan ya zama mijin safihi ne, ko yaro ko ƙaramin yaro ne, waliyinsa ne zai magana. Ko kuma ya zama matar da aka yi wannan ɗaurin auren wawanya ce ko kuma ƙaramar yarinya ce, to waliyinta ne zai magana, ba ita za ta yi magana ba.
ولو أقام بينة على صداقين في عقدين.
Lazima. Amma ya za a yi?
Na وقدر طلاق بينهم.
Kaji abin da za a yi. Mace ce ta zo ta ce da miji, ta ce ai so biyu ka aure ne shi, a'a. Sai ta kashe duka ce kai kun manta shekara ta kaza wata kaza an ɗaura aure da ni da shi? Suka ce eh. Ta kuma kawo su kuma shekara ta kaza kun tuna sanda na ɗaura ruwa? Suka ce eh. Ba ta kawo shaidu biyu ba? To sai a ce sai sadaki biyu zai bata. Amma sai dai za a kaddara tsaki a ce lalle tsakanin wancan auren da wannan akwai saki dai na tsakani, saboda ga nan gaba da zai sake ta sai an ce saki biyu ne, domin sai an kaddara wani saki a nan yanzu.
وكل بيان أنه
Ba da bina'i, sai a ce to kuma yanzu da an mun san daga shaidu an yi aure. To an yi aure, ai ba lalle ne sadaki kamili aka ce, ta yi rabin sadaki ne ba bina'i ba. Sai ta kashe ta ce ba ku san na tare ba ku kuma? Suka ce mun san kin tare. Ta ce to za ka ya taɓe ni a auren farko kenan. To yanzu a can sai a bata sadaki kamili. Wannan kuma ne yanzu ai yanzu gashi auren yana nan ko? Tunda ba kai shi ba, sai mu ce yanzu to an yi bina'i ko ba yi bina'i ba? Shi ma in an yi bina'i shi ma kaga sadaki bi cikakku. In ba yi ba sai a ce to ya ba da rabi.
وإن قال أصدقتك أباك.
Idan mutum ne kuma yau zai auri mace, sai ya zama da babanta da babata duk bayansa ne.
To.
Bayan daura aure sai ta ce ina babata ne? Sai ce a'a, babanki muke zan baki. Ta ce a'a, gashi nan. Ta ce ni uwata muke zaka bani, ita ce aka yi sadaki. Ya za a yi?
حلفا.
Sai su rantse wa ta abu. Sai a rinjayar da zancen miji akan nata, kuma ita za ta fara rantsiya don ita ce baya. Ka san da ka tsakanin mata da miji, mata ce za ta fara rantsuwa. Sai ta rantse, shi ma ya rantse, shi kina ce to uba ya antu, saboda an rinjayar da zancen miji akan nata.
وإن حلف دونه.
To idan kuma yanzu haka nan in suka ƙi rantse ma haka za a yi. Na an gane wannan karatu. In sun rantse uba ne ya yantu, in sun ƙi rantse ma uban ne ya yantu, duk ɗaya ne. Amma idan yanzu ita ta rantse, shi bai rantse ba, ataka.
دونه. أتقى.
Da ta rantse sai shi ba zai rantse ba. To da uwar da uban duk sun yantu. Aka ce ya aka yi haka? Aka ce ita da yanzu ta ce ai ta rantse an ga gaske ta uwar ta ce ko? Sai a ce to don haka ta yantu. Kai ko miji ka ce ita ce, magana ka ta yanta ta, ta yanta uban. Yanzu bakin ka ne ya maka yanzu. Aka ce to yanzu shi muna tambaya. Yanzu kuma sai aka ce ba taɓe ta ba, aka sake ta, ai rabin sadaki ta ci. To ya za a yi kuma? Tunda an ce tunda gashi duk ba an ce duk sun yantu baki ɗaya ba, sai kuma ba taɓe ta ba, kuma yanzu gashi miji ya sake ta. Aka ce to yanzu sai a ce kuɗin uwar ta za a yi, ta biya rabin kuɗin uwar, tunda dai ai ta yantu ko?
Tunda ba za a mai da ta ruwa ba. To shi uba ba a ce ai shi uba wannan bakinsa ne yan tashi. Wannan ba ruwan mu, shi ya yanta baki ɗaya. Yawwa, ai bakin ka ne sha maka wannan abin da za mu ce da shi kenan. Amma ita uwar sai ta biya rabin kuɗin. Rabin kuɗin uwarta.
ولا أبا لها.
Kuma har yau ma fa in an yi ita ce da walicin uwar da uban. Inda suka yanta ma baki ɗaya.
وفي قبل ما حل.
To yanzu kuma aka saba tsakanin mata da miji.
فقبل البناء.
Shikenan sai ya ce ni fa na baki sadaki. Ta ce a ni fa ban karɓa ba. To idan qabla bina'i ne qauluha, ta ce dan haka ban yadda ma ka sadu da ni ba, saboda haka ban karɓa sadaki ba, zancen ta ne ba ba ta sadaki ba, sai a ce malam ka sadaki kaji.
وبعده.
In ko bayan bina'i ne can da wannan, da inda aka ce zancen mata ne, da inda aka ce zancen miji ne, inda bayan bina'i ne zancen sa ne, ya ce ai dan haka ma shi za na tabe ta saboda na bata sadaki. To zancen sa ne shi kuma, amma ya rantse, kamar ita mace sai ta rantse. Amma aka ce gashi nan da sharuɗa guda huɗu shi a wajen miji. Wanne ne na farko?
عبد الوهاب.
Alwahab Abdulwahab Shi'ara abin al-Baghdadi alƙali.
إلا أن يكون بكتاب.
Yace sai dai da matar ta zo ta ce to shikenan, ba ya ce ya biya ba, to wannan takardar da ka rubuta ina bin ka fa. Bayan ba shi bayan bina'in ne, amma ga takarda ban karɓa ba, sai ya biya sadaki. Ka ji na ɗaya?
وإسماعيل.
Isma'il alƙali al-Baghdadi.
بألا يتأخر عن البناء عرفا.
Kada ya zama al'adar garin dama sai bayan sadaki ake yi. Idan ya zo al'adar garin sai bayan sadaki ake yi, to ba cancanta ne ba a bata ba. Tunda bayan bina'i daman garin su sai bayan bina'i ake ba da sadaki, kuma ya ci gashi bayan bina'i ne, to ba zai ce ai yanzu ga yake da suna ai da haka na ma na karɓi, sai a ce ta ce a dama a garin haka ake, sai an bina'i ake bayarwa, da haka bai bata ba. Ba saura guda biyu ba. Kai ya zama kuma ta zo da jingina, ta ce to ka manta ce ka ban jingina na sadakin, gashi ba karɓa ba, ka ce kuma yanzu ka bani sadaki. Ai tunda shi sa ban abin da bake da yake zuwa baka bayar ba, tunda da ya ba ai da ya karɓa. An gane ko? Saboda haka dole sai ta ce ba abin da ba yake da suna ba ba da sadaki ba. To haka yake.
وفي متاع البيت.
A ci inda ka saba kuma a kayan ɗaki.
فللمرأة الموتى.
Tsakanin mata da miji aka saba a cikin ɗaki, kayan ɗaki, shi ya ce nasa ne, ta ce nata ne, to a duba gani.
فللمرأة الموتاة للنساء فقط.
Idan aka ga rigimar da ake tasa ce ko kwalla, ka gane ko?
نعم.
Sai ta ce tata ce, to sai a ce wannan gaske ta ne, domin wannan ba mai mallakar tasa da kwalla da fanteka sai mata. To saboda haka duk waɗannan kayan sai a ce wannan nata ne.
بيمين.
Amma ta rantse ba billahi, sai ta rantse billahi la ilaha illa ita ta siya da kuɗin ta.
وإلا.
Idan ba mutadin nisa'i ba ne, mutadin rijali ne ko lin nisa'i wa rijali, ya shigo da guda biyu a nan wurin. Ka gane ko? Abin ya dace da miji, kamar fatanya ko dundurusu ko magirbi, ai duk wannan kayan mai gida ne. To zancensa ne ya rantse, ko kuma mushariki ne kamar bokiti, ai zai kan nasa, zai kan nata. To duk wannan sai zancensa ne, amma ya rantse shi ma.
بيمين.
Shi da kowane da rantsuwa can ita ta rantse, shi ma ya rantse.
ولها الغزل.
To kamar tambaya mala ya ce yanzu misali idan aka tada zare a kaɗe, a irin kaɗan na mata, to nata ne a gida, sai dai annal kattana lahu, sai dai ce to na ji, amma audugar ai a gona ta aka ɗebo ko?
أن يثبت
To tun da ya tabbata haka a gona sa aka ɗebo, to sai a ce to da ke da shi sharika ne. Sai a duba ladan kaɗi da ladan kuɗin auduga. Aka ce kuɗin auduga da kuɗin kaɗi, kuɗin kaɗi ₦100, kuɗin auduga 200, sai a ce silisi da susani. Naku ne ku bi silisi. In kuma aka ce kuɗin auduga 150, kuɗin wannan 150, shi kenan, ce rabi da rabi naku ne. Abinda za a yi musu kenan.
وإن نسجت.
To yau kuma idan mace ta yi saƙa nazarin da aka kaɗe, sai ta saƙe shi, sai ce nasa ne shi mai gida. Sai ta ce ita ba shi ya tabbata ita ta saƙa, ya yadda, amma ta ce zaren ma nata ne.
كل بيانا أن الغزل لها.
In ji Maluku kenan. Shi Maluku cewa sai a ce to zancen mai gida ne, amma a ce ki je ki kawo shaidun da suka shaida zaren ma da aka kaɗa naki ne. Dan ƙasa ya ce a ba yanzu kai kace Maluku kace kaɗi zaren kaɗaɗɗen zare nata ba ne? Saboda haka tunda ta ce nata ne, yanzu ai zare nata ne, tunda ya tabbata ita saka duk nata ne, shine zai kawo shaida cewa zaren sa ne. Haka dan ƙasin ya faɗa.
وإن أقام رجل بينة.
To idan yau kuma sai mai gida ya tsaye da shaidu
على شراء ما لها.
A bisa sayan kayan nata wanda ita take mallaka, kamar tasa da fanteka nan da muka faɗa ko da kwalla. To To in ya kawo shaidu cewa nasa, to sai ya rantse kuma.
حلفا.
Ko yayin ya rantse ya za a yi masa?
وقرئ له به.
Shi kenan, sai a ce kenan ka je ka ɗauki hanka tafi, ya zama naka.
كالعكس.
Kamar aka yau kuma sai mata ta zo ta ce ita kuma wannan dundurusun da fatanyar da magirbin ita ta siya, ta kashe du, ita ma nata ne, amma sai dai ita za ta rantse.
وفي حلفها
Aka ce "Ah, to ya shi can aka ce ya rantse, amma aka ce a to ai an ce arjal qawwamuna ala nisa'i."
Na'am.
Shi namiji ya saba siyan dama, ya saba siya. Shi sa in ya ce na sai a ce ya rantse, ita ko bata saba tun da shedu sun shaida, to lalle kuna ta ne. Dan kasa ya ce a'a, kamar yadda ta rantse shi ma sai ya rantse.
Allah saka.
Kowa sai ya rantse.
Saka.
Faslun.
Rabi insha Allah.
Alwalimatu.
To abin da ake cewa walima, ka san ita ta aure kenan. Yawwa, walima da ake cewa walima akwai ma'aduba, akwai karatu ma nura. Eh, kan rarraba ka san kowanne da ta suna da ta biki da ta taron sauka alkur'ani, duk da kowanne da sunansu daban, amma dai ta aure ita ce ake cewa walima. Yawwa, to ita walima Kali ba za a ce sai kai ba, tunda an sai a ce ai ba lalle bace, mandubi ya ce an so ai aka ce su ko mutum zai dinne ya gashi nan.
Mandubatun. Ba'da albina'i.
Yaushe ake yin ta bayan bina'i? Ashe wai suka ce idan aka yi ta bayan bina'i, a kabla bina'i ba ta yi ba. Suka ce a'a, ai abun biyu ne. In kai ta kabla bina'i kai mandubi na walima, kai kuma ka ban mandubi kai bayan bina'i ba. Ashe kai bayan bina'i mandubi bi kai walima mandubi, bayan bina'i kuma mandubi. Ba wai ba ta yi ba ne. Yawwa, in kuma waliman abin da ka ga dama ba arzikin ka zaka yi. In za mutum zai walimar, in dabino zai soyo a rarraba, a zuwa za a yi walima a ci dabino, iyakaci su kenan. Amma sun ce idan aka yi walima ma don nuna alfaharin cin abinci, suka ce wannan ma bai halatta maka je ba.
Na'am.
Ai gwargwado dai nan ba na nuna arziki ba, na nuna cewa kana murna. Yawwa, to ita ce ake yi, ita ce walima.
Yawman.
To fa rana ɗake yin ta. In kaga an yi rana ta bi to an karahiya ce aka ce, sai dai idan ta yau da mutanen za a gaida daban, ta gobe su ma mutanen daban-daban ne. To in haka ne to ba karhanci. Amma a yi ta yau kuma gobe kuma yi, wanda za su wasu ma sati za ka suna yi saboda isa. To wannan idan an kai daga nan karahiya aka aikata, an aikata abin ki, shari'a ba ta son haka.
Tajibu ijabatu man uyina.
To amsa wa in ayyana ka, aka ce ana kiranka, aka aiko mana takarda ko aka aiko mana da mutum aka ce ka zo, ko aka yi maka waya yanzu aka ce ka zo ana kiranka, to wajibi ka je.
Wa in sa'iman.
Ka gane ko? Wajibi ne ka je. Amma idan kiran ba mu ayyani ba ne, kamar yanzu misali mutum ne ya ce ka bi nan hanyar, duk wanda ka gani ka ce zo za a yi walima. To nan an ga maka ba lalle ne ka ba za ka je ba, tunda ba wai ma'ayyani ba ne, kawai ce aka yi kowa ya zo. Amma mu'ayyani ka aje ka ce liman wani ka zo, an ayyana ka, to wannan wajibi ne ka amsa ka je.
Wa in sa'iman.
Wai ko kana azumi, dan ba ce aka yi lalle sai ka ci abincin ba, sai ka je.
In lam yahdur man yata'azza bihi.
Amma aka ce sharaɗin ka je din in wanda zai cutu, aka ce in ka je wajen yan daba suna nan, a to ba ka je ba. A to kuma za ka je a yi ta a je a yi mara kyau.
Wa munkaru.
Haka na idan wajen waliyin ba mun kai, ina misalin munkari?
Ka farshi hariri.
Kamar za a shimfiɗa hari a rinka tattaka shi, to idan za a yi wannan ba ka je ba.
Wa sorin alaka jidarin.
Ko za a yi sura akan bango mai inuwa, sura ta mutum ko sura ta dabba cikakkiya, an gane ko? Sai sun haɗu tukuna, sura ta mutum cikakke ko sura ta dabba cikakkiya mai inuwa, in a nan za su wannan ba za ka je ba. Amma hoto a sa a bango ko a sa a cikin wani abu, ai bai da inuwa, wannan ba komai. Amma sura in aka yi ta ma ba cikakkiya ba, kamar aka yi hoton mutum sai aka cire kan, ko aka yi ta dabba aka cire kafa, ka gane ko? To wannan ba komai, saboda din hoto ai sura mai inuwa shine wanda yake shine shari'a ta haramta. Amma suka ce duk da haka ya halatta ai wa yara ya tsana. Ba ni na faɗa ba, haka suka ce. Yawa, ai wa yara idan su koyi renon yara a sai mata ya tsana a iya yi.
Allah ya saka.
Ai an hana wuyin su rubutun mai inuwa ko? Amma ya tsana tana da shi, to sun ce ya halatta ai wannan.
La ma'a la'ibin mubahin.
A ba wasa na halali ba wannan, dan za a yi wasa na halali ba hana ba, ka gane ko? Shari'a ai akwai wasannin shari'a ta yadda da shi, to na auren ya halatta.
Walau fi zi hayatin alala sai.
Shi fa mutum da aka ce walima da aka ce a kira mutum, ko liman ne, ko ya yake da suna alkali ne, ko sarki ne, ko gwamna ne, ko waye aka gaishe sai ji. Ba ce aka waye sai yana da daraja ba za shi ba, sai ya ji wanda aka kira.
Wa kasaratu zuhamin.
Kuma idan ba ma kowa jama'a an cika da za a wurin ya zama matsatsin jama'a ya zama za ana tattaka mutane ko a matsayi, to in haka ne ba ka je ba.
Na'am.
In ba ka sarta jihamin ne za a je.
Wa iglaqu babin dunahu.
Har yau kuma in sharaɗin ka je sai idan za ka san ba za ka tara an kulle ƙofa ba. In ka auna ka san za ka je kama kada za a kulle ƙofa, to ka je ba. In kai mutum ya ka ta kansa.
Wa fi wujubi akali al-mufṭiri taraddudun.
Haka na a cikin cin mai ci wanda yake shi dama ba azumi yake ba, to tunda an ce zuwan wajibi, to cin ma wajibi ne ko ku cin mandubi ne kawai? Ana tarar da shuyi.
Allah saka.
Na'am. Wala yadkhulu ghayru mad'uwin.
Haka na duk wanda ba kira shi walima ba kai ya shiga. Aka ce sai dai in yaron babba ne, shi dan bakin za a yi ba, dan rakiya ne a wannan ya zuba sai a shiga tare da shi.
Ba komai.
إلا بإذن.
Sai dai idan aka ce kai ba a kira ka amma aka yi maka izini ka shiga, to sai ka shiga. Saboda idan ba a kira maka izini ka shiga, kai ka saba shari'a.
وكره نثر اللوز.
An karanta a watsa kwaikwaye, haka na a watsa irin su goro, an gane, irin su biskit. Karahiya ne watsa, saboda sai ga manya suna miƙa hannu ana sai ga girma ya zube. To karahiya ne in an je a irin wannan.
والسكر.
Ko sukari ko su alawa, ka a watsa su a wajen walima.
لا الجربان.
A ba makaɗi ba wannan, an je a kaɗa, amma ba ta aka yi liman ya tashi tashi ba, a'a, ya dan ji dai.
ولو لرجل.
Aka ce wai ashe wai ko da namiji ne zai kiɗan, aka wai ashe da can su mata wannan aikin mata ne kiɗan a da yadda yake. To wai ko da namiji ne zai kiɗan, ko tana rawa tana baya rawar da ba irin wannan ba, yau irin wanda shari'a da ta ce a yi.
وفي الكبر.
To yanzu a kaɗa babban ganga a wajen walima?
والمزهر.
A da molo a kaɗa su?
ثالثها.
Aka ce a ba taɓa zance na uku ba, na ɗaya ba na biyu ba. Zancen farko dai ya halatta duk a yi. Zance na biyu bai halatta ba. Zance na uku Sai in ganga, babban ganga an ita za ka ɗaya halatta, amma ban da molo.
يجوز في الكبر. ابن كنانة.
Ibn Kinana ta ce
وتجوز الزمارة.
Ya halatta a busa sarewa.
والبوق.
Da famfami, duk aka kaɗa su a wajen walima, duk aka kaɗa waɗannan abubuwa ba komai.
فصل.
Abi insha Allah.
إنما يجب القسم
Lizaujati, sannan rabon kwana wajibi ne.
Wannan
A da ragowa ya da lokaci. Sannan rabon kwana yana wajaba lizaujati ga mataye.
Fil mabiti.
A cikin wajen kwana wajibi ne a yi wa mata rabon kwana. Yalla shi inda ya mijin baligi ne, yalla mai hankali ne ko ba shi da hankali, mai lafiya ne ko mara lafiya ne, ɗa ne ko bawa ne, yana da azzakari ko bayi da shi, kuma haliri wanda shi da ba shi da akasi, sai yana zaune a gari. To inda yana zaune ya tara waɗannan sharuɗa, to wajibi sai an yi wa mace rabon kwana. Ita ko matar, su matan su zama duk kuyangi ne ko di ayaye ne ko kuma Ahlul kitabi ne da musulmi yake aura, ya haɗa duk yana aura. To ko haka yake, inda yana da waɗannan, to wajibi ne ya yi sai musu rabon kai duk ko da ahlul kitabin ne ma yake auren su, to wajibi sai ya musu rabon kwana fa. Na ce wajibi ne sai an yi mace rabon kwana, sai an ware mata kwananta.
وإن امتنع الوطء.
Shar'an, ko hanin ya tafi a shari'a, au adatan au ɗab'an, duk ga sanan guda ga shi ne go shi adatan ne bai faɗa ba, yana na shari'a, au ɗab'an din ma shi ne ya faɗe su. Ko da ita matan na shari'a ta hana taɓinta, ko ɗabi'a ta hana, ko al'ada ta hana taɓinta, to wajibi sai an mata rabon kwana. Menene wanda shari'a ta hana a shari'ance aka hana taɓa mace? Ina misali?
كمحرمة.
Kamar mace tana harama da haji, to tana da kwana. A ga ba ka ba ta ummu ma ko, to tana da kwana.
ومظاهر منها.
Ko mata da mata zihari, ita ma sai an mata kwana. Kaji shine wannan shari'a kenan. To ina misalin kuma wacce ta al'adatan?
ورتقاء.
To kaga shi wanda bai faɗe shi ba, amma sai kama ali shahidi. Ratqa'a, bankakiya, tana da ciwo a jikinta, to ita ma sai an mata rabon kwana. To ita kuma wannan ɗab'an shi ko bai ya faɗe shi, bai kama ali shahidinsa ba. Ita ko kuma mahaukaciya shi ne wacce ta hana tabinta a ɗabi'a, shi ma sai an mata kwana.
لا في الوطء.
A ba taɓi ba ɗan wannan, ba taɓi wannan, gwargwadon ragabarsa, kwaɗayinsa. Ba zai ce yadda ya taɓi wannan sai ya taɓi wannan ba. Haka na tufatarwa, haka na ciyarwa. Ba za ka ce yadda ka ci da matarka wannan haka za ka ci da wannan ba. Za ka ce yadda ka tufatar da haka za ka, in dai kai mata na gwargwadon arzikin da in ka ƙara wa can wani abu, ka gane ko, in dai ba zalunci kai ba a gidanka, dama abin da ya kamata kai musu kenan. To wannan saboda ya sarki ce sai kai wani ƙari, wannan ku yan liman ce. Ita ce ita sarki ce. To in an yi abin da ake a gida, sai ta ce sai an mata wani tufafin daban, ko sai an mata wani ciyarwa da sai a yi mata. Yawwa, wannan shi ne haka yake. Ba za a ce wai kai wai a ce kai son kai ba ne. A'a, in dai haƙƙinta na ciyarwa da haƙƙinta na bata kai, to dan kai wata wancan ƙarewa ba laifi.
إلا لإضرار.
Aka ce in kuka ji an ce taɓin, aka ce to sai dai akwai cutarwa. Ita baya taɓin wannan dan ya samu jin ƙarfi ya taɓi ɗayar. To in haka ne bai taɓi wannan ba, ya cutar da ita.
ككبه.
Ina misalin wanda yake cutarwa?
لأخرى.
Kamar ya ƙi taɓin wannan dan ya samu jin daɗin ƙarfin taɓin ɗaya matar, to in ya haka wannan ya yi zalunce ta.
وعلى ولي المجنون
To ka gani ko, shi sa aka ce ko da mahaukaci ne, yana ga waliyin mahaukaci Ya je in kwanansa ya zo ya ɗauke shi ya kai shi ɗakin. A kaga ma bambamce banda yaro ƙaramin yaro, shi wanda shi yaro ba abin da zai mata. Ita mace da mai hankali da mara hankali, in dai ya taɓe ta, abin da za ta ji a wajen mai hankali shi za ta ji a wajen mara hankali. Shi ko yaro ba zai iya taɓi ba, shi za ba ce a kai shi ba wannan dan ba za a ce an kai shi ɗakunan mata. Mutum ne yaro da yake shan nono aka ɗaura masa aure da mata manya guda huɗu, ai shari'a ta yadda yi shi shan nono yake, su kuma duk kowace ta shekara 60, ba wani ba shari'a ba ta hana, shari'a ba ta hana ba.
Wa alal marili.
To kuma yana ga mara lafiya, shi ma mara lafiya sai kowanne kullum a ɗauke shi a kai shi na ɗaki ya kwana, a kai shi kwana.
Illa Allah yastadi'a.
Sai dai idan mara lafiya nan ba zai iya a rinka kamar wanda ya karye ne, ai ba za a ɗauke shi a nan ba, ya zai yi?
Fa inda man sha.
A to kuma sai zauna ya ga wacce ce za ta fi kula da shi a haƙƙin rashin lafiyar nan tasa, sai a zauna da shi a wannan ɗakin, a nan zai zauna ya jiya.
Allah saka.
Wa fata.
In zalama fihi, idan kwanan mace ya zo yau, ai an gane ko, sai ya tafi gidan abokai wajen hira, bai dawo sai da safe, to matarsa ba za a rama mata wannan kwanan ba, sai dai ta tafi wajen maulidi.
Allah saka.
Wanda ya zalunci ma an ce ba, ai ka san shi sun ce abin da ake cewa kwana ɗaya ba kewa. To tunda ta kwana ba ɗaya ba ta kewa ba, za a kuma dawo da wannan daren? Ai an gane ko? Shi sa idan duk kwanan mace, idan dai ba ko da mutum matafiyi ne ina tafiye tafiye, to ba zai raba wa matarsa kwanan da ya shige ba ta nan ba, sai dai idan ya hangi tafiyar ta sai kan yi shi akai akai, wata kuma za ta rasa nata kwanukan ko. To haka ne kaga sai ya rinka raramawa. Amma in ba da haka ba, mutum ba mai tafi wani tafiya ta kama ka, duk wanda ya tafi ta ba zai rama mata wannan kwanan ba, wanda ya shige ba zai rama mata ba.
Na'am. Allah saka.
Kahidimati mutaqin baruhu.
To sai malam ya gawo jam'u da sai gona abu kama da wannan, kamar kana da bawa ne, rabin sa da rabin sa bawa.
Na'am.
Sai zama yau maka bauta, gobe ya huta, yau ya bauta, sai ya gudu kwana 20 baya nan. A cikin kwana 20 ɗin ai kana da hidima kwana 10 taka ko, to ba zai rama maka ita ba.
Na'am.
Wani ribal ibtida'u billahi.
Saboda nan ne ake samun ɗiban kewa. An so idan za a fara kwana da daddare ake farawa, saboda ɗiban kewa daman da daddare ke farawa.
Wal mabiti inda alwahid.
To idan mata kai kwa ɗaya ce dama, to an so ka kwana tun daman, to in ba kuma yake da su daman kwa ɗaya ce.
Na'am.
Wal amatu.
To ita to kuyanga ita man kana aurenta A kamar ya ce ita ma sai an mata kwana.
kal hurrati.
Na'am.
Nace ita ma sai an mata kwana, kamar yadda zaka yi wa ya haka zaka yi wa haka zaka yi wa kuyangar.
Wa quriya lil bikri bi sab'in.
Haka na idan mutum ya auri budurwa, ina aure sai ya auri budurwa ina da mata, to ita kwana 7 zai mata. Aka ce hikima kwana 7 nan, ko da a gidansa bata iya fatiha ba, yanzu aya fatiha guda bakwai ce, kullum ta iya ɗaya. Shi za aka ce mata kwana 7.
Walil sayyibi bi salasin.
In ko ba zaura ce aka ce kwana 3, domin ta taɓa yin aure, wata ta iya a can, yanzu a tusa mata in ta manta, kwana 3 za a yi mata.
Wala qada'a.
To fa kada matan sauran su ce to mu sai alama ma bakwan nan. A'a, wannan hususiya ce aka yi mata. To in ba zaura ce haka ta hususiya ta ce kwana 3, in ba zaura ce hususiya ta ce kwana 7, saboda ba za a rama sauran matan wannan kwanukan da aka yi ba.
Wala tujabu li sab'in.
Aka ce da mala ya ce ba da ya ba haka ya ce ba, ya ce wala tujabu li aksara. Sai shigo da magana guda biyu. Ba za an samu ta aksara ba idan budurwar ta ce kai ni fa ba irin sauran budurwai suke ba, ni kwana 10 za a yi mun, to ba za a saurare ta ba. Idan kuma ba zaura ta ce kai ni ba irin sauran zaura ba ne, ni ma kwana 7 za a yi mun, kawai budurwa nake, shi ma ba za an samu ta ba. Kaga da sai su biyun su shigo, amma an ce wala tujabu li sab'in, kaga ba kawai ba zaura ce kaɗai shigo banda budurwar, in ta je ma yi mata ƙari.
Na'am.
Eh, shi za ya ce da
Wala yadkhulu ala rarratiha fi yawmiha.
Illa li hajatin. Haka na mutum ba zai taba shiga ɗakin kishiyarta ba wanda ba kwananta ba, sai dan akwai buƙata. Kamar ya shiga ɗakin ya ajiye wani abu, ya ce ta ɗauko masa, duk ta duba bata gani ba, to sai ta fito tsakar gida ta tsaya, sannan ya shiga ya ɗauko ta fito, ya fito, ba su haɗa ɗaki a ɗaya ba tunda ba kwananta ba ne. Ai an ji tsakar gida za ta tsaya, shi ya shiga ya ɗauko ya fito.
Wajaza al-usratu alaiha bililaha.
To ya halatta mace a fifita ya kishiyarta a kanta in ta yadda, ta ce ni na yadda ka kwana ɗaya nan ka je ka rinka zuwa, in ka kwana ka zo Asabar da Lahadi, ka je can ka tafi Abuja aikin ka, ka je can wajen wacce na yadda, ita ta ce ta yadda, ya halatta.
Bi shay'in.
Ya an bata wani abu ko ba komai ta ce ta yadda, shikenan.
Aula. Kai da'iha ala imsakiha.
Kamar yadda ya halatta mace ta ba da kuɗi ta ce mijinta dan ya kyautata zamantakayya da ita ta bashi wani abu, ya halatta ta bashi.
Wa shira'u yawmiha minha.
Ya halatta a sai kwanan mace, ita shi ya saya ko kishiyar ta siya, ita a sai mun da kwanan nan, ko kishiyar ta zo ta ce ki sai mun da kwanan ki, ya halatta.
Wa wadu barratiha bi idniha.
Ya halatta ma mace da kwananta ne ka zo ta ce na yi maka izini ka je ka tafi wancan, ta yi maka izini ka je wajen kishiyar ta ka taɓe ta, ita ta ce ba ta buƙatar saduwa da ita ɗin, to ya halatta ka je ka taɓe ta.
Ko kuma mu kai ya halatta ma ka taɓe ta ba gamsu ba, ta ce ita ka je ka taɓa wannan, ko baka yi wanka ba ka je ka yi taɓa wancan ma ya halatta, ba sai ka yi wanka ba ma.
Wassalamu bil babi.
To kuma ya halatta ka zo ƙofar ɗaki, ba ka shiga ba, wancan kwan lafiya, amma kana ƙofa, yawwa.
Wal bayatu inda larratiha idza aghlaqat babaha
Kuma ya kwana a wajen kishiyar.
Walam yaqdir bi hujratiha.
Ka ji ko? Da ta zo zai kwana a ɗakin ta ce ba za ka shiga ba, ta kuta turu ƙofa ta kulle. Shi kuma ba zai iya kwana a ƙofar ɗakin ba, to ya tafi ɗakin kishi, amma zai iya kwana a ƙofar ɗakin, anan zai kwana ya gadi. Amma in ba zai iya ba, to sai shiga ɗakin kishi ya kwana. To ni a cewa ne faɗa ni ko da ba.
Wa bi lahunna jam'uhuma bi manzilaini min darin.
To kaji fa Kaji fa, sai mata sun yadda za a tara su a gida, kowace a mata ɗakinta daban-daban daban, ɗakinta da kicin ɗinta, a yi mata wannan ma sai sun yadda. In ba su yadda ba, kowa gidanta za a yi mata.
Na'am.
A fa nan karatun kana ji a ɓallori yau ayan gane ko? Yau kowace wai ka haɗa su a gidan ma sai sun yadda. In suka ce kowace gidan da daban, haka shari'a take so, kowace sai a mata gidan daban. Amma ba ma wai a ce wai ban ɗakin su ɗaya, a'a, kai mata gidan a gidan ɗakin ta daban, ban ɗakin ta daban, kicin. To ashe kai ma abin da ake so ka yi kenan, in ba amma ya halatta ka iya kiran su zo tura kanka, ba komai in ka yi.
Wa ziyadatu ala yawmin wa lailatin.
To kuma ya halatta a ƙara akan kwana ɗaya, wuni da dare ɗin nan. Suka zo suka ce sun yi da kwana 2 ko kwana 3, tunda su suke da, ya halatta.
La illam yarla.
A ba inda ba su yadda ba, in ba su yadda ba suka ce ba su yadda, wannan ba a ce za a yi sama da kwana ɗaya ba. Kwana ɗaya dai shine shari'a ta ce, amma sama da haka sai sun yadda. In ɗaya a ciki ta yadda, ɗaya ba ta yadda ba, za a yi ba, sai su biyun sun yadda tukunna, ko sama in kuma uku ne ma haka.
Wa dukhulu hammamin bihima.
Haka na mutum shiga gidan wanka da su an hana matan nasa, haramun ne mutum ya haka.
Wa jam'uhuma fi firashi.
Ko ya tara su akan shi faɗa, duk shari'a ta hana wannan.
Walau bila wad'in.
Ko ba wai taɓi ba, wai kawai kwanta da su ma haka, dan wata sai ta ga al'aura wata yasa wannan bai halatta ba ya haka.
Wa fi man'il amataini wa karahatihi.
Kaulani zan tuka yi mata fita, shin in kana da kuyangi guda biyu ka haɗa su a kwanta da su a shimfiɗa ɗaya karahiya ne ko kuwa an hana shi ma haramun ne? Ana kaulani.
Wa yan wahaban nabataha.
To idan yau mace ta bada kwananta
min barratiha min barratin.
Ta ce wance na baki kwanana.
Falahu almanu.
To ya samu ce ba za a je ba din, a ɗakin naki za a kwana. Ya samu miji ya ce haka kuma.
La la.
A ba ita ba, wanda aka ba ita ce in dai aka ce da ya ce ta ce na ba, ya ce na ba, ta ce na baki kwana na, ya ce na shigar, to ita wanda aka ba ta ce a'a ba, ba ta dai kun ta ce ta jiyo da wannan.
Wata tasu zarratuha.
To kishiyar tata wadda ta ce ta ba da kwanan, to ita take banta, ba ya ce kuma ita ko ɗakin wata daban ba.
Bihilafin minhu.
Sabanin ko in shi ta ba kwanan, ta ce na ba kwana na, to ba zai ce zaɓi inda yake so ba, sai a ce kaddara wannan kwanan ya faɗi ne, sai ya je ɗakin gaba. An gane ko? Shi ta ce ba sai kwanan yayi ba, a ce ba ce a ce kuma shi ta ce ta ba mijin, to ba zai ce tafi ɗakin da yake so ba, sai dai kawai kaddara ibi mai binta a kwana.
Walaha arruju'u.
To idan mace ta ba mijinta kwana, ana ji ko? Ta shiga, shi miji shiga ɗakin wata, ya ji an kulle ƙofa, sai ta ce na shewa, ta ce fito munafiki, kai ka shigo nan kana dariya, sai ta ƙwace kwanan, ta ce an fasa, kuma ya ba su.
Allah saka. Safara.